DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Mahmud Lalo ne tare da Yusuf Aliyu Harande da sauran abokan aiki. Muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Yau Alhamis, 3 ga watan Fabrairun shekarar 2022. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanin labaran duniya.
Hukumomi a ƙasar Mali sun baiwa jakadan Faransa wa'adin barin ƙasar. An yi cacar baki tsakanin Amurka da Rasha a kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya. Firaministan Birtaniya ya nemi ahuwa a gaban Majalisar Ƙasa.
To, kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin har ila yau za ku ji cewa wata ƙungiya mai zaman kanta ta shirya taron bita ga malamai da ɗaliban makarantu a jihar Kaduna, Najeriya, kan yadda za su kare kansu daga hararen 'yan bindiga da sauran bala'o'i kamar na ambaliyar ruwa da gobara.
Gaskiya wannan shiri ya yi daidai da wannan lokaci da muke ciki. Magana harkar tsaro ba abu ne da za mu sama gwamnati kaɗai ido ba.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi wata liyafa ta musamman tare da wani kwamitin ƙwararru daga fannonin ilimi, siyasa, aikin jarida da kuma masu sharhi. Ko me kwamitin ya faɗa wa shugaban na Najeriya yayin wannan liyafa?
So sun nuna mashi akan cewa da sun ga kaman siyasa ya wargazar da mutane, amma yanzu ya cancanta a haɗa kai don a tabbatar an ɗauki matakai na taimakawa gwamnati ta samu nasara bisa abubuwan da ta sa a gabanta.
Kamar kowace ranar Alhamis, Alheri Grace Abdu na tafe da shirinta na Domin Iyali. Amma kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanku da asuba, tare da fatar an wayi gari lafiya. Mali ta ce ta kori jakadan Faransa ne saboda kalaman da Bafaranshin ya yi kan gwamnatin rikon ƙwarya ta Mali. Wata sanarwa da aka karanta a gidan talabijin na ƙasar a jiya Litinin ta ce an baiwa jakadan Faransa Joel Meyer wa'adin sa'o'i 72 ya fice ya bar ƙasar. Wannan matakin ya biyo bayan kalaman kyama da ban haushi da ministan harkokin wajen Faransa na Turai da harkokin wajen Faransa ya yi a baya-bayan nan, da kuma yadda mahukuntan Faransa ke ci gaba da yin ikirarin waɗannan kalamai dangane da mahukuntan ƙasar Mali, duk kuwa da zanga-zangar da aka yi ta yi. Ministan harkokin wajen Faransa Joel Le Drian ya faɗa a makon da ya gabata cewar gwamnatin mulkin soji ta Mali ba halartacciya ba ce, kuma tana ɗaukar matakan da ba su dace ba, ya kuma siffanta mulkin soji a matsayin mulkin danniya. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta bayyana a cikin wata sanarwa jiya Litinin cewar za ta yi kiraye ga jakadan nata Maya daga ƙasar Mali. Amurka da Rasha sun fafata a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Litinin saboda zargin da Washington ta yi na cewa Moscow na shirin kai wani gagarumin farmaki ga makwabciyarta Ukraine, wanda fadar Kremlin ta musanta. Halin da muke fuskanta a Turai na matsi ne kuma yana da haɗari, kana hatsaniya ne ga Ukraine da kuma ga kowace ƙasa mamba ga Majalisar Ɗinkin Duniya. Ba za a iya yin hakan ba, jakadiyar Amurka Linda Thomas Greenfield ta shaidawa mambobin majalisar. Ta ce sama da dakaru 100,000 da Rasha ta tara a kan iyakar Ukraine sun hada da dakarun yaƙi da dakaru na musamman da aka shirya domin kai farmaki a cikin ƙasar Ukraine. Wannan shine mafi girma, ku ji in faɗa a fili, tara sojoji a Turai cikin shekaru da yawa, in ji Thomas Greenfield. Kuma yayin da muke magana, Rasha na aikawa da ƙarin sojoji da makamai domin shiga cikin ƙasar. Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington, gundumar Columbia. Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya nemi afuwa a gaban majalisa a jiya Litinin bayan fitar da rahoton da ya tabbatar da cewar an gudanar da wani fati a fadar Firaministan yayin kulle na COVID-19 a ƙasar. Wannan wani mummunar gazawa ce wajen kiyaye ka'idoji da gwamnati ta gindaya.
Rahoton, wanda babban ma'aikacin gwamnati Sue Gray ya jagoranta, ya yi nazari kan jerin tarurruka da aka gudanar a gida mai lamba 10 Downing Street a cikin shekara ta 2020 da 2021, lokacin da yawancin mutanen Birtaniya ke cikin tsauraran matakan zama a cikin gida. Taron da ake magana a kai yana wakiltar gazawar da bai kamata a samu ba a tsakanin manya daga cikin jami'an gwamnati, har ma da ma'auni da ake sa ran ɗaukacin al'ummar Birtaniya a lokacin, a cewar Gray cikin rahoton nasa.
To an jima kaɗan za mu kawo muku ƙarashin labaran duniyar. Amma kafin nan bari mu duba batun tsaro a Najeriya. Inda ganin yadda hare-haren 'yan bindiga ya yawaita a makarantu musamman a bara, wata ƙungiya mai zaman kanta a jihar Kaduna, Najeriya ta shirya taron bita ga malamai da ɗalibai kan koyon dabarun kare kai a duk lokacin da 'yan bindiga suka kai musu hari. Kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Isa Lawal Ikara ya aiko mana daga Kadunar.
Taron na yini guda ya tattara malamai da ɗalibai daga makarantu guda tara daga faɗin jihar Kaduna, inda masana suka gabatar da makala akan hanyoyin da za a bi wajen tsira daga dukkanin matsaloli, musamman ma dai maganar satar ɗalibai ko cin zarafinsu. Malam Isa Suleiman na ƙungiyar Hope for the Community and Children Initiative a Turance na cikin waɗanda suka gabatar da makala a wurin wannan taro da cibiyar bincike kan ci gaba ta shirya a jihar Kaduna.
Makarantu tara ne a nan, suna da wakilansu. So faɗakar wannan zai ba su masaniyan yadda dai za su kiyaye kansu game da security, kamar yadda ake ɗaukan yara haka. Akwai matakan da ya kamata a ɗauka saboda a samu sauƙin matsalan nan ko kuma a maganta shi gaba ɗaya. Shi yasa muke nan muna wayar da su, muna kuma nuna musu yanda za su ɗau wannan matakin a makarantunsu. In wani abu ya taso, ba ma ɗauke-ɗauken yara ba, ambaliya na ruwa ko kuma na wuta, gobara kenan, in ya taso wani mataki ya kamata.
Hajiya Aisha Muhammad da ke kula da karatun ɗalibai mata a ma'aikatar ilimi ta jihar Kaduna ita wakilci ma'aikatar a wurin wannan taro.
Gaskiya wannan shiri ya yi daidai da wannan lokaci da muke ciki. Maganar harkar tsaro ba abu ne da za mu sama gwamnati kaɗai ido ba. Tsakaninmu da iyaye da malamai da su jami'an ilimi waɗanda suke duka ƙananan hukumomi 23 da suke jiha, a tabbatar da cewa duk wani abu da yake faruwa a makarantu da kuma ɗalibai, cikin ƙanƙanin lokaci ya zama na hukuma tana sane da wannan abin da yake faruwa in Allah ya yarda. Ba ma abin da ya min daɗi, waɗannan yara da suke cikin makarantu su ma an gayyace su, ga su kuma sun zo suna gani.
To ko na darasi malamai da ɗaliban da suka halarci wannan taro mai taken Safe Schools Project a turance suka koya?
Sunana Musa Shehu, malami ne a makarantar sakandare. Matsalolin da ake fama da su na harkan tsaro wanda yake shafan makarantu. Wannan taro yana inganta dabarbaru da kowa zai iya ɗauka wajen tabbatar da yara, ɗalibai, malamai da duk wanda ya shafi harkan karatu an samu an ba da ilimi mai inganci ba tare da wa'insu matsaloli na tsaro da muke fama da su ba.
Sunana Habiba Hussaini Hayatu, ina koyarwa a Kaduna Capital School. Da gaskiya wannan ya zo a kan lokaci saboda abubuwan da ke faruwa a makarantu, yara ana cikin tashin hankali, ba kwanciyar hankali, har malaman ma. Mun karu sosai.
Sunana Ismail Umar Yahya, kuma ni ɗan JSS3 ne. Na fahimci cewa wannan taro da aka haɗa an yi shi ne saboda ɗalibai su mai da hankali, kada su ringa tunani akan abubuwa kamar ko wani zai iya shigowa ya zo ko kidnapping ko wani dai matsaloli haka.
Jihar Kaduna dai ita ce kan gaba cikin jihohin da 'yan bindiga suka kai har-haren da suka sace ɗalibai a shekarar bara. Kamar dai yadda rahoton asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF na shekarar bara ya bayyana. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
A gaida Isa Lawal Ikara. To ana dai tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC, yanzu kuma ga labaran duniya kashi na biyu.
Shugaban Amurka Joe Biden da Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani na Qatar sun gana a fadar White House a jiya Litinin. A gabanin tattaunawar tasu, an tattauna ne akan yadda Qatar za ta samar da iskar gas zuwa ƙasashen Turai idan har Rasha ta kai hari ga ƙasar Ukraine. Gabanin ganawar tasu, Biden ya bayyana Qatar a matsayin babbar ƙawa ta NATO, kuma sarkin a matsayin abokin kirki kuma amintaccen aboki. Muhimmatu ga al'ummar ku da abokantakanmu, an ji Biden yake shaidawa Sheikh Tamim. Sarkin, wanda shine shugaban yankin Gulf na Farisa na farko da ya gana da Biden a Washington lokacin da ya shafe shekara guda yana shugabancin ƙasar, ya ce Qatar da Amurka suna da dangantaka mai ƙarfi. Sheikh Tamim ya ce ya shirya wannan tattaunawar da Biden ne kan daidaita haƙƙin Falasɗinawa da hanyoyin neman zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Ƙasashe mambobin NATO na aikawa da dubban sojoji da jiragen yaƙi da jiragen ruwa zuwa ga ƙawayenta a gabashin Turai a daidai lokacin da rikici da Rasha ke ci gaba da ruruwa sakamakon tura dakaru sama da 100,000 da Moscow ta yi kan iyakarta da Ukraine. Ƙasashen yamma na fargaban mamayewar Rasha, wanda Kremlin ta musanta. Jiragen yaƙin Danish na F-16 guda huɗu sun sauka a ƙasar Lithuania a makon da ya gabata domin ƙarfafawa rundunar tsaro ta NATO a yankin na Baltic tun lokacin da Rasha ta mamaye Crimea da ƙarfi a cikin shekara ta 2014. NATO ta tura dakaru tsakanin 4,000 zuwa 5,000 a Estonia, Latvia, Lithuania da Poland a cikin abin da ƙawance ya ce da inganta dangantaka.